Wastaftahu. Wannan abin da ake nufi da wastaftahu, akwai in an ce istiftah kamar neman a buɗa ko neman buɗi, amma abin da ake nufi a nan, manzanni da Allah ya tura wa al'ummomi da suka yi kira aka ƙi amsa kiran, sai suka nemi taimakon Ubangiji, shine wastaftahu. Suka nemi Allah ya taimake su akan mutanensu, sai Allah ya amsa addu'arsu. Wa khaba kullu jabbarin, sai duk wani wanda yake mai ƙin gaskiya, shi ake cewa da shi jabberi. Wanda ku an ce da shi jabber ko jabbar, ana nufin asali, ana nufin a nan ne ana nufin mai ƙin gaskiya. Amma kuma akwai aljabbaru na jabr, watan wanda yake ɗora wanda ya karye. Yana daga cikin min asma'illah aljabbaru, wanda ya karye shi yake ɗora shi. Karyewar kuma hissan wa ma'ana. An mutum ya samu karayar arziki, waye sai ya ɗora shi? In ya samu karayar hannu ko ta kafa, waye sai ya ɗora shi? Allah. To a nan gurin abin da ake nufi da wa khaba kullu jabbarin, duk wani mai ƙin gaskiya sai zamanto ya taɓe, anid, mai taurin kai, waɗanda ba su yi imani da manzannin Allah, manzanni suka roƙi Allah ya taimake su a kansu, sai Allah ya amsa musu ya kuma taimake su. Min wara'ihi jahannam, shi wanda bai karɓi saƙon da manzanni suka zo da shi ba, ya kyamace shi, ya yi faɗa da shi, Allah ya ce gaba gare shi akwai wutar jahannama. Wara tana zuwa da ma'anar gaba, tana zuwa da ma'anar baya. To a nan ta zo da ma'anar gaba ne. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasban. Kaga wa kana wara'ahum ba ana nufin baya ba, inda aka dosa an je gaba a gaba akwai wani sarki. To nan ma wara ta zo da ma'anar gaba ne, watan za su je su tarar da wutar jahannama a gabansu. Wa yusqa min ma'in sadid, za kuma a shayar da shi daga ruwan sirkami. Sadid shine abin da yake taruwa daga jikin 'yan wuta wanda jikinsu yake fitarwa sakamakon riɓewa da tsananin azaba, to shine ake tattarawa. Wanda ya siffantu da wannan siffar sai a kawo masa shi. Ibn Abbas yake cewa wannan wani irin ruwa ne, ruwan mugunya ne, kamar ruwan ciwo, amma kuma ya dahu a cikin wutar jahannama. Wanda yake cikin wutar zai ji yana jin muguwar kishirwa, ko me aka kawo masa zai iya kaiwa bakinsa. Da an kai masa wannan ruwan, in ya kalle shi zai ga ruwan ba za ka iya shansa ba saboda muninsa, saboda ƙazantar da take ciki, amma saboda tsananin kishirwa sai ya kai kamar bakinsa, yana kaiwa sai fuskarsa ta soye. A haka zai zuba shi a cikin bakin nasa. In ya zuba a cikin bakin, ta tafi da duk ruwan zafinsa, sai ya tafi da duk abin da ke cikin bakinsa da makogoronsa, ije ya ɗaure cikinsa, ya zubo da abin da ke cikin cikinsa, ya zugon yadda shi. Allah ya tsare mu. Shi sa aka ce wutan nan ba wanda zai iya haƙuri da wuta, ko ba wanda zai iya jure mata. Kawai dai ɗan adam ne da yake yana da taurin kai, a ce yi gabas ya ce yamma zai, a ce bari ya ce ba zai bari ba, amma ba wanda zai iya haƙuri da azabar wuta. Shi sa ko yaushe annabi yake cewa ta'awuzu billahi minan nar, ku nemi Allah ya tsare ku daga azabar wuta, domin ba gurin zama ba ne. Ya tajarra'uhu, zai dinga kwankwaɗon wannan ruwan, wala ya kadu yusighuhu, amma ba zai iya haɗewa ba, baya haɗewa. In aka ce la ya kadu yusighuhu, asalin in aka ce ma'un sa'iq ko a ce ta'amun sa'iq, ana nufin abincin da rai yake so kuma ran ya karɓa, kuma yakan iya shiga inda ake so ya shiga cikin kwanciyar hankali. Irin wannan abincin shi ne abincin da ya fi kowane abinci daɗi. To ɗan wutan an bashi abincinsa ko an bashi ruwan shansa ba zai iya haɗiye shi ba. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makani, duk wani sababi na mutuwa ya tattara a gare shi. Duk inda ikalla, hagunsa da damansa, Gabas da yamma, kudu da arewa, duk sababin mutuwa ne. Wato komai a cikin wuta zai sa mutum ya mutu. Allah ya ce wa ma huwa bimayyit, amma ba za a bashi ya mutu ba. Tunda mutuwar ba Allah ne yake sa a mutu ba, to ba zai sa ka mutu ba, balle a huta. Wannan fa duk ana magana ne ga mutanen da suka mutu akan shirka. Allah ya tsare mu. Wa min wara'ihi azabun ghalid. Sannan bayan wannan ruwan, to bayansa kuma nan kuma wara din ta zo a ma'anarta ta hakika. Akwai azaba banda wannan ruwan da za a dura masa ko isha da kansa, banda abincin da za a bashi shine gislin, wanda ake cewa la ya'kulu illa al-khati'un, abincin masu laifi, abincin yan wuta shine suke cewa da shi min gijiriya ma karawiya. Wata irin kaya ce raƙumi duk yadda yake iya tauna kaya baya cinta, amma irin wannan kaya ce za a fito da ita a cikin wutar jahannama. In sun ce suna buƙatar abinci sai a ba su, ita ce abincin. In sun ce suna buƙatar ruwa a ba su irin wancan ruwan. Allah ya tsare mu. Masalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin wanda suka kafirce wa ubangijinsu. Nan ana son a gwada mana sharaɗin ba da lada akan aiki shine imani. Sharaɗin karɓar aiki imani. Ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka sada zumunci, ka yi alheri, in dai ba ka da imani ba ruwan Allah da wannan aikin naka. Kawai in an so dai a yi maka wani abu a nan duniya a sallame ka, an je lahira ba za ka samu komai ba. To a nan shine Allah yake gaya mana kwatankwacin aikin kafirai in sun yi na kirki shine a'maluhum, ayyukansu, karamadin, kamar toka ce, ishtaddat bihi rihu. In ka zo ka ajiye toka, kun ga ba ta da nauyi. In ka tara toka sai kuma iska mai tsanani sai ta zo ta bi ta kan tokar, me za ka samu? To an sami iska mai tsanani, sannan a cikin iskar akwai guguwa, sai ta bi ta kan toka. In ta fice me za a tarar? Ta share komai. To haka aikin kafirai yake. Yadda iska mai ƙarfi take tafiyar da toka, haka kafircinsu yake tafiyar da aikinsu. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Duk aikin da suka yi ba za su iya samun damar cin moriya aikin ba. Zalika huwa dalalul ba'id. Wannan shine bata mai nisa, wanda duk ya samu kansa a irin wannan yanayin ya bata bata mai nisa. Allah ya tsare mu. Alam tara anna Allah khalaqa samawati wal arda bil haqq. Baka gani ba ne Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da kasai bil haqqi, kuma kowane guri sai ya saka shi inda ya dace. Nan bil haqq abin da ake nufi da shi shine yadda aka halicci sama zaka ga haka ya kamata a yi ta, yadda aka halicci ƙasa haka ya kamata a yi ta. Watan Allah ya halicce su ya ajiye su a inda i dace, ta inda ba za a ga gyara ba balle a gyara, shine bil haqq din. Wannan an kawo ne domin a nuna mana wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa a irin wannan tsarin ya cancanci a bautata masa, ya cancanci a ji tsoronsa. To da ɗan adam ya kangare wa Ubangiji sai Allah ya ce iya sha'a yuzhibukum. Allah fa in ya ga dama zai iya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata halittar ba ku ba. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah. A share waɗannan a kawo waɗannan, abu ne mai sauƙi. Wa barazu lillahi jami'an, waɗanda suka mutu ba imani za su fito ga baki ɗayansu ranar alkiyama a tsaye da su a gaban Allah. Faqala du'afa, masu rauni da suka bi masu ƙarfi akan shirka, sai masu raunin su ce lilladina stakbaru, da manya-manyan waɗanda suke jin sun fi kowa, sun nuna isa, sun yi girman kai, sun ƙi karɓar shari'a. Sai waɗannan raunanan sai ce inna kunna lakum taba'an, a duniya ku muke bi, abin da kuka saka mu shi muka yi, ku ne iyayen gidanmu. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, za ku yi mana rana yau ku wadatar da mu daga azabar Allah, ko da wani ɓangare ne na azabar ku kawo mana da shi. Watan waɗanda suka bi wasu akan sabo saboda suna ganin iyayen gidansu ne, to ranar alkiyama sai sun ce da iyayen gidansu su kawo musu taimako. Qalu, sai iyayen gidansu ce law hadana Allahu la hadainakum, ya ma ta kama muke yi, mu ma da mun shirya, da Allah ya shiryar da mu, Da tun daga duniya da sai mu nuna sawa'un alaina ajazi'ina am sabarna, da mu da ku, tunda mun samu kanmu a wannan matsayin, Allah ya tsare mu. Ko mu raki ko mu yi haƙuri, malana min mahis, ba mu da wata makarɗaɗa, wata ba inda za mu iya guduwa. Wata nan mutum ya riga ya shiga kamun Allah. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Duk mutumin da ya zamanto ina irin wannan mugun aikin na shirka da Allah, in Allah ya ga dama sai mutum talala, amma in ya kama shi ba zai iya kubucewa ba. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.